Da sanya ranar Alhamis 11 ga watan Afrilu a cikin jerin kwanakin hutun ƙaramar sallah da ta bayar. Mataimakin kakakin Majalisar Wakilai Benjamin Kalu ya kwantarwa da 'yan Najeriya hankali kan batun ƙarin farashin wutar lantarki da gwamnatin tarayya ta yi. Jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Bayelsa ta lashe zaɓen dukkanin ƙananan hukumomi da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta gudanar a ranar Asabar. Da ƙetare, a yau ne al'ummar jamhuriyar Nijar suka gudanar da idin ƙaramar sallah, abin da ya kawo ƙarshen watan azumin Ramadan na bana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Talata, 30 ga watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 9 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sunana Ummi Umar Muhammad, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta amince da sanya ranar Alhamis 11 ga watan Afrilu a cikin jerin kwanakin hutun ƙaramar sallah da ta bayar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ministan harkokin cikin gida Dr. Olúbùnmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da manema labarai. Wannan na zuwa ne sakamakon rashin ganin jinjirin watan Shawwal a jiya Litinin da zai kawo ƙarshen watan Ramadan. Gwamnatin tarayya ta ayyana Talata da gobe Laraba a matsayin ranakun hutun sallah ƙarama a faɗin Najeriya. Sai dai kuma a sakamakon rashin ganin watan Shawwal ne Majalisar Ƙolin Musulunci ta Najeriya ta ayyana Laraba a matsayin ranar bikin sallah ƙarama. Gwamnatin tarayya dai ta saba bayar da kwanaki biyu ne a matsayin ranakun hutun sallah domin ma'aikata da sauran al'ummar Najeriya su yi bikin Idi cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta sanar da shirin ɗaukar matasa da 'yan fansho aƙalla 10,000 aikin dashen itatuwa miliyan 6 a faɗin ƙasar nan domin daƙile illolin sauyin yanayi. Ƙaramin ministan muhalli Dr. Isaac Salako ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai. Ya bayyana cewa shirin na da nufin samar da ayyukan yi ga matasa da kuma ƙara tattalin arziki waɗanda suka yi ritaya, tare da magance matsalar gurɓatar muhalli. Alosa ya ci gaba da cewa za a gudanar da shirin dashen itatuwan ne a matakai-matakai tare da mayar da hankali kan wuraren da sare itatuwa da kwararowar hamada suka yi wa illa. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, sauyin yanayi na yin tasiri ga rayuwa da lafiyar bil'adama ta hanyoyi daban-daban. WHO ta lura da cewa sauyin yanayi na barazana ga kiwon lafiya, iska mai tsafta, tsaftataccen ruwan sha, wadataccen abinci mai gina jiki da kuma muhallin zaman al'umma. Hukumar ta yi hasashen cewa tsakanin shekarar 2030 zuwa 2050 ana sa ran sauyin yanayin zai haifar da mutuwar mutane kusan 250,000 a kowace shekara. Mataimakin kakakin Majalisar Wakilai Benjamin Kalu ya kwantarwa da 'yan Najeriya hankali kan batun ƙarin farashin wutar lantarki da gwamnatin tarayya ta yi. Benjamin Kalu ya ce 'yan majalisar sun ƙudiri aniyar tafka muhawara kan ko ya kamata a yi ƙarin kuɗin wutar ko a'a. Ɗan majalisar ya bayyana hakan ne a cikin shirin wani gidan rediyo a birnin Umuahia a jihar Abia. A cewar mai magana da yawun Kalu, Leveson Naoge, ɗan majalisar na amsa tambayar wani mai sauraro da ya kiran waya cikin shirin yana tambayarsa matsayin majalisar kan ƙarin wutar lantarkin. Benjamin Kalu ya ce ba za su bar 'yan Najeriya su sha wahala ba sakamakon ƙarin wutar lantarki. Hukumar tsaro ta Civil Defense ta sanar da tura jami'ai 40,000 a faɗin ƙasar nan domin tabbatar da tsaron al'umma a lokacin bukukuwan sallar bana. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ya fitar, CSC Baba Wale Afolabi, ya ce matakin tura irin wannan adadi mai yawa na ma'aikata ya samo asali ne domin ganin an ɗauki matakan da suka dace wajen tunkarar ƙalubalen tsaro da ka iya tasowa. Babban kwamandan hukumar Ahmad Audi ya umarci kwamandojin jihohi da su sanya ma'aikatan hukumar a muhimman wurare na jihohinsu. Hukumar na bin tsarin da ya dace tare da haɗa dabaru domin daƙile ayyukan aikata laifuka a lokacin bukukuwan sallah.
har ma da ba lokacin bukukuwan sallah ba a jihohi daban-daban. Wannan tsarin da ya ƙunshi ɓangarori daban-daban na nuna jajircewar rundunar na kare rayuka, dukiyoyi da muhimman kadarorin ƙasa. Dr. Audi ya bayyana shirin rundunar na tura jami'ai zuwa wurare masu muhimmanci kamar wuraren taruwar jama'a, wuraren sallar Idi, manyan kantuna, kasuwanni, wuraren shaƙatawa, wuraren ajiye motoci da sauran wurare a faɗin ƙasar nan. To a nan ma dai hukumar tsaro ta Civil Defense ta girke jami'anta 5,000 domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a birnin tarayya Abuja a lokacin bukukuwan sallah ƙarama. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin hukumar CSC Samuel Idokolo ya fitar a birnin Abuja. A cewar sanarwar, kwamandan hukumar Olusola Odumosu ya umarci jami'an hukumar da su tabbatar da tsaron kowane lungu da saƙo na birnin tarayya Abuja. Odumosu ya gargaɗi ɓata gari da masu shirin tada zaune tsaye da su kiyaye shirin shiga hannun hukumar. Ya buƙaci jami'an hukumar da su nuna ƙwarewa wajen aiwatar da aikinsu a lokacin da kuma bayan bukukuwan sallar. A cewarsa, jami'an hukumar za su yi aiki ba dare ba rana domin baiwa birnin tsaro daga ɓata gari. Ya kuma baiwa mazauna birnin tabbacin haɗin gwiwa a tsakanin jami'an tsaro don yin aiki cikin ƙwarewa yadda ya kamata. Wasu 'yan Najeriya da ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun koka kan yadda hukumomin daular suka ƙi sabunta musu bizar zama a ƙasar da kuma aiki, lamarin da suka ce ya jefa su cikin ƙunci. Mutanen sun ce lamarin ya sa sun yi asarar dukiyoyinsu tare da rasa ayyukansu a ƙasar. Wasu daga cikin 'yan Najeriya da ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce ɗaruruwan 'yan Najeriya ne dai suka rasa ayyukansu yayin da ake ƙyamar ɗaukar 'yan ƙasar aiki ko sabunta musu takardar bizar zama a ƙasar. A baya-bayan nan ne dai wasu daga cikin jaridun Najeriya suka rawaito ministan harkokin wajen Najeriya na bayar da tabbaci ga 'yan Najeriya da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa cewar an kusa cimma matsaya kan lamarin. Tun a shekara ta 2021 ne gwamnatin tarayya da ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka shiga takun saƙar diflomasiyya kan rabon harkar sufurin jiragen sama da haramtawa 'yan Najeriya zuwa ƙasar. Ɗabi'ar tuƙin ganganci da guje-guje da ababen hawa, musamman a lokutan bukukuwan sallah, da wasu daga cikin matasa ke yi na taka muhimmiyar rawa wajen haifar da haɗura tare da asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Wanda hakan a cewar matasan suna yi ne domin nuna murna da zagayowar ƙaramar sallah. Duk da cewa hukumomi na kiraye-kiraye na ganin an kauce wannan ɗabi'a. Ga rahoton da wakilarmu Fatima Kabir Labaran ya kasai ta haɗa mana.
Yayin da al'ummar musulmi a faɗin duniya ke bikin murnar zagayowar ƙaramar sallah bayan kammala azumin watan Ramadan, al'umma da dama kan sadar da zumunci ga 'yan uwa da abokan arziki. Sai dai kuma a yayin ziyarar wasu daga cikin matasa kan ɗauki ɗabi'a nan ta tuƙin ganganci, musamman kan tituna, wanda hakan kan haifar da asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan ɗabi'a ta tuƙin ganganci da wasu daga cikin matasa ke yi na bayyana cewar suna yi ne domin murnar bikin sallah, baya ga fargaba da hakan ke jefa al'umma da dama ciki, duba da cewar sun fito domin sadar da zumunci. Ita dai wannan ɗabi'a na taka muhimmiyar rawa wajen haifar da abubuwa da dama, duba da cewar masu yin takan kai ga buge wanda bai ji ba bai gani ba, ko kuma ya illata kansa da al'ummar yankin tare da lalata abin hawan kansa. Yayin ganawarsa da manema labarai, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Hussaini Gumel ya bayyana matakan da za su ɗauka ga masu wannan ɗabi'a ta tuƙin ganganci da guje-guje, musamman a lokacin bukukuwan sallah, wanda hakan kan haifar da asarar rayuka da dukiyoyin al'umma.
Mu jami'an tsaro mun ci gaba da bincike da irin koke-koke da muke samu a hannun mutane daga wannan jiha akan fargaba da cewa wannan sallah za ta iya zuwa yadda wani zai rasa ransa ko wani zai jikata, ko kuma abubuwan da muke jin labari na faruwa a wasu jihohi kamar satar mutane da wasu manyan laifuka na iya faruwa. To akan haka ne muka ce mu a aikin shi ne mu tabbatar da waɗannan
Na hukumar kiyaye afkuwar haɗura reshen jihar Kano, Abdullahi Labaran, ya bayyana mana tanadin da hukumar su ta yi musamman ga masu guje-guje a lokacin bukukuwan sallah.
Za mu tabbatar da cewa ana sintiri akan tituna domin tabbatar da cewa ba a samu aikata laifukan da ka iya jawo haɗarurruka, musamman yin ganganci da gudu wuce sa'a da overloading da ake, da kuma ba yara ƙanana tuƙin ababen hawa, da musamman da kuma magana amfani da waya lokacin tafiya da ababen hawa cikin mota. Duk wannan hukuma ta yi tanadi domin tabbatar cewa duk wanda aka kama da wannan laifuka za ta hukunta su.
Shin koya al'umma suka ji da wannan hukunci da waɗannan hukumomin suka ɗauka kan guje-gujen da ake gudanarwa a yayin bukukuwan sallah da ababen hawa?
Saboda irin gudunmawa da ke bayarwa a wannan jiha, wanda in ba a ce ba wani kwamishina da ya taɓa samar da ita ba, to hakika shi ne na ɗaya da ya shirya irin wannan abubuwa na alheri domin kiyaye lafiya da dukiya ta jama'ar jihar Kano.
Gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Fatima Kabir Labaran ya kasai a labaran Rahma. Yayin da al'ummar musulmi a
Zai hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta ƙwato wa gwamnatin tarayya naira biliyan 30, yayin da ta kuma sanya asusun ajiyar banki 50 a binciken da ake yi wa tsohuwar ministar jin ƙai Dr. Betta Edu da wata ma'aikatar Halima Shehu. Kimanin watanni 3 da suka gabata ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da Betta Edu da Halima Shehu saboda zargin karkatar da maƙudan kuɗaɗe. Nan take kuma shugaban ya dakatar da shirin na tallafi da rage talauci, sannan ya buƙaci hukumar EFCC da ta binciki jami'an da ke da hannu a cikin badakalar. Bayan watanni 3, shugaban hukumar Ola Olukoyede, wanda ya bayyana hakan, ya ce hukumar na samun nasarori a binciken da take gudanarwa. Jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Bayelsa ta lashe zaɓen dukkanin ƙananan hukumomin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta gudanar a ranar Asabar. Jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen ciyamomi a dukkanin ƙananan hukumomi takwas na jihar Bayelsa da kuma dukkanin kujerun kansiloli na gundumomi 105. Hakan na ƙunshe ne a sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe ta sanar a ƙarshen mako a Yenagoa, babban birnin jihar. Game da rahotanni suka bayyana, babbar jam'iyyar adawa a jihar wato APC ta ƙauracewa zaɓen gaba ɗaya domin bata tsayar da ɗan takara ba. A ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa, matatar man fetur ta Dangote da ke jihar Legas ta kusa fara shigo da mai cikin kasuwa. Mahukuntan matatar man da 'yan kasuwa na ci gaba da tattaunawa kan farashin da za a sayar tare da aikawa da shi zuwa gidajen mai a faɗin ƙasar nan. Matatar, wacce za ta iya tace gangunan mai 650,000 a kowace rana, ta shirya fara fitar da man fetur nan da watan Mayun shekarar 2024. Abubakar Maigandi Garima, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar man fetur ta IPMAN, ya tabbatar da cewar suna tattaunawa da mahukuntan matatar kan farashin man fetur ɗin da sauran abubuwan da suka kamata. Ga ci gaban wata tattalin arzikin ƙasa tare da wakilarmu Fatima Yunusa Musa.
Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ta sanar da cewa kuɗaɗen da ta zuba a asusun gwamnatin tarayya ya ƙaru zuwa naira biliyan 501 a shekarar 2023 daga naira biliyan 361 da aka tattara a shekarar 2022. Shugaban hukumar Muhammad Bello Koko ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwar da aka raba wa manema labarai. Ya ce an samu wannan nasarar ne saboda sabbin tsare-tsare da hukumar ta bijiro da su. Idan za a iya tunawa, kuɗaɗen shigar hukumar jiragen ruwa na ƙasa NPA karu daga naira biliyan 317 a shekarar 2020 zuwa naira biliyan 361 a shekarar 2022, duk kuwa da zuba kuɗaɗe daga asusun gwamnatin tarayya, inda aka zuba naira biliyan 91 a wannan shekarar. A shekarar da ta gabata an zuba naira biliyan 80. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa a halin yanzu hukumar ta ƙara gudunmawarta ga bunƙasar tattalin arzikin Najeriya fiye da kowanne lokaci a baya. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirin.
Na bayar da wutar lantarki awa 20 a faɗin Najeriya nan da shekaru 3 masu zuwa. Ministan makamashi Adebayo Adelabu shine ya sanar da hakan yayin gana wasu da manema labarai. Da yake jawabi a wani taron bita na mako-mako a Abuja, ministan ya ce gwamnatin tarayya ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarki ne a wani yunƙuri na daina biyan tallafin wutar gaba ɗaya. A cewar Adelabu, gwamnatin Najeriya na kashe akalla naira tiriliyan 2.9 wajen biyan tallafin lantarki, inda ya ce har yanzu gwamnati za ta biya kaso 85 cikin 100 na kuɗin wutar da ake amfani da shi a ƙasar nan. Ya ƙara da cewar janye tallafin wutar zai baiwa manyan 'yan kasuwa damar zuba hannun jari, wanda zai sa wutar ta wadata duk da cewar za ta yi tsada a nan gaba. Babban bankin ƙasa na CBN ya sanar da sayar da dala ga 'yan canji. Babban bankin ya bayyana haka ne cikin wata sanarwar da aka wallafa a shafinsa na intanet. CBN ya ce ya shirya sayar da dala 10,000 ga kowane kamfanin canji a kan naira 1,101. Ya kuma umarci 'yan canjin da su sayar da dala kan ƙarin da bai wuce kaso 1.5 cikin 100 kan farashin CBN. Faduwar darajar naira da ta dinga yi a makonnin da suka gabata ya janyo ɗaukar matakai daban-daban daga ɓangaren hukumomi, ciki har da kama 'yan kasuwar canji da jami'an tsaro suka yi a manyan birane kamar Kano, Abuja da kuma Lagos. Ƙarshen rahoton tattalin arzikin kenan. Fatima Yunusa Musa a labaran Rahama.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama. Labaran za su tsora, ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. A wannan rana ta Talata ne ake gudanar da bikin ƙaramar sallah a jamhuriyar Nijar bayan hukumomi sun bayyana ganin jinjirin watan Shawwal. Sanarwar ta fito daga babban sakataren dindindin na Majalisar Musulunci ta Nijar, Abdurrahmani Tijani, a gidan talabijin na ƙasar. Majalisar Ƙoli ta addinin Musulunci ta yi roƙon Allah ya karɓi ibadun da aka yi a watan Ramadan. Sannan ta yi kira ga 'yan Nijar da su ci gaba da yi wa ƙasar addu'o'in fatan alheri. Wannan na zuwa ne a yayin da aka sanar da rashin ganin watan Shawwal a galibin ƙasashen duniya, abin da ya sa hukumomi suka ayyana ranar Laraba 10 ga watan Afrilu a matsayin ranar ƙaramar sallah. Ƙasashen da za su yi ƙaramar sallah ranar Laraba sun haɗa da Najeriya da Saudi da Falasɗin da Qatar da Iraki da Kuwait da Masar da Siriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Amurka ta sake yin kira ga Isra'ila da kada ta kai farmaki birnin Rafah da ke cunkushe da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa da dama a gabashin zirin Gaza. Hakan na zuwa ne bayan da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewar sun fitar da ranar da za su ƙaddamar da yaƙin kan Hamas a Rafah, sai dai bai bayyana haƙiƙanin ranar da za su kai farmakin ba. Mai magana da yawun fadar White House Matthew Miller ya ce matakin da Isra'ila ke shirin ɗauka zai cutar da farar hula. Gwamnatin Isra'ila da sojinta sun ce za su yi na'am da batun tsagaita wuta, sai dai kada ya wuce mako 6. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama da ku, gwamnatin tarayya ta amince da sanya ranar Alhamis 11 ga watan Afrilu a cikin jerin kwanakin hutun ƙaramar sallah da ta bayar. Mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu ya kwantarwa da 'yan Najeriya hankali kan batun ƙarin farashin wutar lantarki da gwamnatin tarayyar ta yi. Jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Bayelsa ta lashe zaɓen dukkanin ƙananan hukumomin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta gudanar a ranar Asabar. Daga ƙetare, a yau ne al'ummar jamhuriyar Nijar suka gudanar da bikin idin ƙaramar sallah, abin da ya kawo ƙarshen watan azumin Ramadan na bana. Labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama, sunana Ummi Umar Muhammad da ke cewa da fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya, bisalam.